Ke magana. Ina masoya fitar nishaɗi gare ku na zo da furci. A kan tashar DZ Hausa TV da TV YouTube ka bincika
Kira sallah.
Abakar, ga mu mun dawo.
Na'am. To.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yanzu misali Abakar, wai shin na ji wani ɗan fim yana wata magana, yana cewa wai Abubakar Bashir, Abubakar Usman Kilina yana da aure, bacin kana da aure, kana da 'ya'ya huɗu. Shin da gaske ne kana da aure, wai matarka tana garin Bauchi, 'ya'yanka suna garin Bauchi guda huɗu? Shin gaske ne wannan maganar ko ƙarya ne? Ni da karan kaina na ji wannan ɗan fim ɗin, kuma jarumi ne yake faɗar wannan magana, kuma shi da ya faɗi maganar nan shi ya san in dai har ya ji wannan interview da ake da kai a tashar DZ Hausa TV, ya san shi ya faɗi wannan zance.
Wannan ba ƙarya. Akwai ta. Suna nan kuma.
Kana da mata kenan?
Eh.
Kana da ‘'ya'ya? Babu?
Akwai, akwai. Ba ƙarya ya faɗa ba.
Ai to ai ka raba abun biyu yanzu, ka raba masu kallon ka hankali, ka ce akwai, ka ce babu.
A akwai, akwai.
Akwai kenan. Anya ku Abakar, ba maganar farko mai saurare zai ɗauka ba da ka ce babu?
A ba babu na ce ba, akwai na ce.
Ai magana ce bata fito ba, amma tashar DZ Hausa TV sun san nufi kana nufin wai babu.
A'a, ba babu na ce ba, na ce Cewa dai har da ƴaƴa, ƴaƴa na ce.
Aw, har da ƴaƴa.
Eh, kai ne dai baka ji ba.
To matan naka huɗu ne ko biyu ko ɗaya?
One.
Ɗaya ce?
Eh.
Dan Allah.
Yanzu.
To a cikin jarumai, kana da uwar ɗaki ne a cikin jaruman nan mata?
Gaskiya dai babu.
Babu?
Kowa wancan Allah sai dai a yi aminantaka. Daga mazan har mata. Kuma ni kowa gwanina ne.
Kowa naka ne, duk wanda Allah ya haɗa ka aiki da shi, alhamdulillah.
Kowa gwanina ne ni. Ba wanda na ware.
Akwai wani fim da na gani. Sunan fim ɗin Z Baby. Wace rawa ka taka a cikin fim ɗin Z Baby, kuma su waye jaruman cikin fim ɗin Z Baby?
Ai wannan fim ɗin ya tsufa ma.
Ya kwana biyu.
Ya kwana biyu wannan fim ɗin Z Baby. Dan haɗa marigayiya a cikin ma, Allah ya ji kanta.
Ɗan Kano ba, eh, akwai ta, eh, gaskiya.
Ɗan Kano, Allah ya gafarta mata. Bosho, sauransu dai gaba ɗaya. To gaskiya.
Fim ɗin da duniya ta ƙara sanin ka a ciki, wanne fim ne wanda kai bacin kayi na farko ka tafi na biyu, bacin kayi? To ka gaya mana sunan fim ɗin, baka gaya mana ba.
Eh to gaskiya mun ɗan yi da dama, kaga irin su Anti Kwalba. Da wani fim da muka yi wata mai suna Ajo. Irin su Mugun Aboki, wani fim Tabararru dai, ga su nan dai irin su Anti Kwalba. To kaga wannan sai aka zo kuma muka yi wannan fim ɗin Daga Murna An Ga Jaka. Yawwa, to kaga dai da ɗan san wasu, wallahi wani fim ɗin ma wallahi duk na banda dai wanda zaka ɗan fito a sin 3 zuwa 5, wallahi wasu duk na manta ma da su. Wallahi.
To kuma ga nasarori da aka samu a cikin harkar fim, kai wace nasarar ka samu?
Eh to ni dai a cikin dai masana'antar, a cikin ta dai. To sai dai in ce eh ta sila ina cikin ta ɗin. Tunda an yi ayyuka da ni, na samu nasarori a waje wajen masoya.
Gaskiya ne.
Ko ai ba zan ce ban samu ba.
To kai me ka fi so a yi maka kyautar ka in wani masoyinka yana so ya maka kyautar wani abun, me ka fi so a baka kyautarsa?
Nan fa ɗaya an ce da shege ina uban. To ita kyauta ka san. To ita kyauta. Ni ba na cewa wai ko in yanke ko kuma masoyin zai baka kyauta abu kaza, a'a. Duk abin da Allah ya nufa, tunda shi ai kyauta Allah ne yake nufin ma ai maka ita. Yawwa.
Da abin da Allah ya nufa za ka samu.
Yawwa, idan Allah bai maka nufin za a baka abu ba, Allah bai tsaga ba, ba za ka same ta ba. Amma ni masoyi ma ka zo ka ganni ma, ni ba ƙaramin farin ciki nake ba. Kuma na tabbatar Allah ya da rabona a jikinka, abin da ban taɓa zato ba ma shi za ka ɗauka ka bani.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ba na yanke irin wannan. In ce wai a'a a kyauta ni ga abin da na fi so. Ko ɓallin goro ka ɗauko ka bani, kai ko fiye wata ka sha.
Ka ce gashi Gashi mutuncin ƙauna.
Ka rage ka bani gashi saboda ƙauna. Ai ni ka ga mai mun komai a duniya.
Gaskiya ne. To yanzu misali, ka san kai baka da wani abu da zaka ƙayyade ka ce kai ka fi son abu kaza, saboda mun yi Interview a tashar DZ Hausa TV da mutanen ku da dama. To kowa yana faɗa albarkacin bakinsa, ko wanda jarumi ne shi cewa ya ma in za a ba shi jirgin sama yana so.
Haka ne.
To kai baka da zaɓi kenan.
Ni ba ni da zaɓi. Ni zaɓi na yana gun Allah.
Duk abin da Allah ya zaɓa maka aka baka.
Zaɓi na barwa Allah.
To Allah ya sa a dace.
Amin dan darajar
Allah ya kawo wanda zai kawo wannan abu ya ce a kawo Abubakar Kilina.
To amin, amin.
Allah ya kawo.
Amin, amin.
To sannan yanzu tambayar mu ta biyu da kai. Ya kake da masoya? Kana tsaya a ɗan yi hoto, a ɗan yi selfie in an haɗu? Sannan idan an gayyace ka biki ko suna kana zuwa, ko birthday, duk dai wani taro da za a tara jama'a kana zuwa ko baka zuwa?
A me zai hana in dai an gayyaci? Ba ai ƙauna ce take sa mutum har ya tuna da kai sabgarsa. Kuma nan ma wani girmamawa ne da mutuntawa. Mutum har ya tuna da kai ya ce zan gayyato ne a taro na. Ka ai mutum ya mutunta ka. Ai ko da daɗi ko ba daɗi, in dai da rai da lafiya, to zan kokarta zan je wa mutum.
In an gayyace
In ka ga baka ganni a sabgar ka ba, to kawai baka sa ni a ciki ba ne, baka gayyace ni ba ne. Amma in dai ka gayyace ni, to da izinin Allah in ka ga ban je wa mutum abu ba, to sai dai in ba ni da lafiya ne. Amma in dai ina da lafiya, to zan yi ƙoƙari in je wa mutum. Saboda menene zai sa in je? Saboda ka mutunta ni, ka mai da ni mutum.
Kuma ka gayyace ni, ya kamata na amsa kira.
Ka gayyace ni, ka Ka san da ni ka ku ai alhamdulillah. To ka ko in dai ba wani abun ba, ai ba abin da zai hana ka zuwa.
To in an gayyace ka misali biki ko birthday ko wani dai taro, mamin waƙa kake yi a waje ko kawai entertainment kake a wajen?
A'a, in ta kama ina entertainment. In ta kama kawai ma in je in zauna ma.
A ganka ma an kai kama wadatar.
Yawwa, na wadatar.
Tunda za a ce lalle.
Duk abin da aka ce in yi, in dai ba wanda na ga gaba ɗaya zai ban matsala ba ne, to zan wa mutum. Saboda menene? In faranta wa shi wanda ya gayyace ni rai da kuma jama'ar da ya gayyato.
To akan To akan kuɗi nawa kake ake ɗaukar ka, ko kai baka da geji?
Eh to, ni ba ni da geji gaskiya.
Duk abin da aka baka alhamdulillah.
Duk abin da aka bani, alhamdulillah.
Alhamdulillah ko kenan?
Gaskiya.
To shikenan, yanzu wani sako zaka tura ga masoyan ku Nijar, kamar Chad, Ethiopia, duk duniya baki ɗaya da suke kallon ka yanzu a wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood?
Eh to, ni abin da zan ce wa masoya na ma na duk duniya gaba ɗaya, ina wa kowa fatan alkhairi. Ina wa kowa fatan alkhairi. Kuma abin da nake wa dukan mu gabaki ɗaya musulmai na duniya gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan rigingimu da ake yi na ƙasa da wannan ciwace-ciwace da suke yankuwa, annoba, yau ka ji ciwo can wata kala ma abin da baka taɓa zaton zaka ga an ƙirƙiro sunansa ba, sai a ƙirƙiro ciwo sai a sa masa ciwo, a sa masa suna.
Suna.
To muna fata Ubangiji Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya.
Bijahi annabi.
Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ka sada mu da rahamarsa don darajar annabinka ya Allah.
Da Alƙur'ani. Amin, amin.
Inda musulmi yake na duniya gabaki ɗaya kaf, Ubangiji Allah ya sada mu da rahamarsa. Ubangiji Allah ya tashe mu aljanna firdausu gabaki ɗayan mu.
Amin, amin. Amin. Amin.
Yan uwa masoya, kowa da kowa, kai ni hawan da baya so na ma ina mai fatan alkhairi.
Saboda mutum ma ya ce baya son ka, daga baya ma zai iya dawowa kuma ya zama masoyinka.
Yawwa, to ka gani, Mutum kuma zai iya son ka, daga baya ya zo ya ce ma baya son ka. Duk ba inda ba ta kasancewa.
To a industry, waye amininka wanda kuka fi shakuwa da shi?
Eh to, da ni amini na dama ai mutum ɗaya ne, kuma shine gwanin na wanda dai kowa dai ya san mu a da tare ake haska mu, ai ba wanda ya wuce Ado Gwanja.
Eh, dama a Gwanja shi a dama tare aka san.
Yawa, tare aka san mu. Shine dai wanda zan ce eh lalle shine dai amini na na jiki din dai sosai, wanda a lokacin in dai za a fita aiki, in dai an gan shi, to an ganni.
Ko ka kira shi ko ya kira ka, za a ganka.
In dai aka gan shi, an ganni.
In dai aka ganka kuma za a gan shi.
Yawwa, kuma in aka ganni kuma an gan shi. Yawwa, ka ji abin kenan.
To yanzu mun gode da shigowa wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV. Yau rana ce wacce muka zo muku da baƙonmu Abubakar Usman Kilina, shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma shi ma yana ba da gudunmawa a masana'anta sosai da sosai, ko ba haka ba?
Sosai.
To yanzu baka da wani saƙo da zaka tura ko ɗaya?
Eh to, saƙo
Ga wani masoyi ko masoyiya?
Kai, Ni dai na kowa fatan alkhairi kawai, duk masoya na.
Kowa naka.
Eh, ai masoyan ne ba za ka ware su ba.
Suna da yawa, rututu.
Kowa suna da yawa ne rututu, ba za su